Ni na gamsu cewar Peter Obi da gaske yake. Da yawa mutane da sun karkata abin da ya faru a Imo, wanda na sa baki, wanda aka kwantar da magana, sun ɗauka Peter Obi ne, suna ta faɗa. Amma kuna ji na interview da na ta yi, yanzu ma ina sake yi. Duk baya da za ka yi ka faɗi wannan aiwa 'yan arewa tag a sai ka ce Rabiu Kwankwaso ya shiga. Ni ne Rabiu Kwankwaso, ni ne na shiga cikin magana. Ba a nan bara ba ne, ba Peter Obi ba ne, a jihar Imo ce. Kuma ni ne na shiga, ni ne muka je. Shi kansa wannan ma wanda iya abin, wani babban abokinmu ne nan na arewa, a rashin sani da watakila giyan mulki ya ce zai wannan. Ni na je na ce da shi wannan zancen banza ne, in ka yi mu ma za mu irin wannan, mu ma da kake wanda kuke za mu muku a can kaza da kaza. Muka yi dariya, aka tafa, aka ce an fasa. Kamar sai a ce wannan shine baya son arewa, baya son wannan. Duk ƙaryar banza ce daga gurin mutanen kuma na banzar da suke yawo, muna ganin fuskokinsu, har da wani wanda suke sun yawon gantali a duniya, America, sun dawo suna zazzara ido, suna zancen banza. Yanzu haka ma Allah kaɗai san abin da mutum ya shawo ya shigo cikin gidan talabijin yana magana, wai yana magana Kwankwaso, suna maganar kaza. Ina gode wa matasa fata-fata da shi, sa shi a cikin abin nan. In ya sake yi maku fita, matasa na baku izini, da yan Kwankwasiya da yan Obidients da yan OK kenan ko sai fata-fata da mutanen banza waɗanda ba su da hankali. Ana ƙoƙarin gyara ƙasa, mutum ya je ya yi barikinsa a duniya ya dawo.
Wataƙila a siyasa, idan muka kalli yanayin yadda jama'a.